Tashar Kundin Shahara.
Wannan dai kusan za a iya cewa shine lokaci na farko da Al'amin Triple ya fito ya yi magana akan wani abu, ganin cewa magana ce mai mahimmanci tunda ta shafi annabin tsira sallallahu alaihi wasallam.
Zamanmu da juna don Allah kada mi saɓawa.
Idan ba ku manta ba, mun saka muku labarai a baya dangane da sabuwar dokar tantance waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda za a fara hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ismail na Ba'afa Kallahu.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari.
Mutane da dama sun yi ta tofa albarkacin bakin su akan wannan magana. Daga ciki yanzu za ku ji abin da Al'amin Triple ya faɗa. Amma kafin nan bari mu tuna muku da wane ne Al'amin Triple daga cikin fitacciyar waƙar su ta Kano to California wadda suka rera tare da G-Fresh da kuma Nomis G na tashar Arewa 24.
Hey, it's G Fresh and Alamein. No, Miss G was happening. The hip hop ambassador.
California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya, ku buɗe kunnuwa. Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau na America ma.
What's up? Yeah, come on.
Tata so nake ki amsa kirana.
To yanzu sai kuma tunatarwa ko faɗakarwa ko kuma jan hankalin da Al'amin ɗin ya zo mana da shi akan waccan magana ta tace waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Al'amin Triple, aka Kano to California. Ta waƙa mu kenan ta yadda wasu maybe za su fi ganewa idan aka faɗa haka. A dama wata magana ce da nake son na yi sharp sharp mai mahimmanci wadda ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hakika masu ilimi ne kaɗai suke yi ko kuma malamai, amma ni bana daga cikin duk waɗannan abubuwan, sai dai in ce ina ƙoƙarin neman ilimin. To shine. Amma idan aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce mutum ya ji kishi kuma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, domin watakila maganar shi da yake ganin ya rena ta ko kuma ƙaramin magana ce ko kuma shi ba kowa bane ba, watakila maganar tashi ta iya amfani a gurin wasu. Maganar hukuma ta ce fina-finai da ta ce za ta fara tace waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma su kansu sha'irai da suke yin waƙoƙin a yayin da suka je majalisi za a ringa sai sun je, idan kafin su yi majalisi sai sun je hukuma ta ba su license, wato damar yin wannan majalisin a ko'ina a faɗin jihar Kano. To shine na ga wannan wani abu ne mai mahimmancin gaske da shugaban hukumar tace fina-finai ya kawo, Malam Ismail na Abba Afa Kallahu ya kawo, abu ne mai mahimmancin gaske. To amma abin yana buƙatar dogon nazari da kuma sanya mutanen da suka dace a ciki. Na ji ɗan uwa Mahmud Na Gudu mawaƙi ya fito ya yi magana a kai kuma ya faɗi maganganun da suka dace, ya faɗi shawarwarinsa a matsayinsa na mawaƙi, sannan kuma shi yana daga cikin ma mutanen da suke da ilimi na addini sosai, kuma ya fito ya ba da gudunmuwar shi akan wannan abu, kuma maganar da ya gaskiya ta naji ta kuma ta yi ma'ana sosai. Sannan Sunusi Oscar director, Sunusi Oscar 442, shi ma a wata hira da yi na ji ya yi magana akan irin wannan abun, da kuma tsohon mawaƙi ko kuma sha'iri Malam Bashir Ɗandago shi ma ya yi magana a kai, da dai mutane da dama da suke ta maganganu a kai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To gaskiya duk wanda zai fito ya magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai bane zai sa shi ya fito face soyayya da kuma ganin maganar manzo Allah magana ce babba da ya kamata a ce an taka tsantsan wajen yin ta, saboda a garin neman gira sai a je a rasa ido, a garin ka yabi manzon Allah sai ka je ka saba wa Allah kuma ka je ka shiga wuta, wanda ba haka ake fata ba. So maganar dai ta cewa za a ringa tace mawaƙa da kuma majalisi da za su ringa gabatarwa magana ce mai kyau, magana ce mai kyau, saboda idan kuka duba yadda ake maganganu, yadda ake kalamai akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wai ana yaban shi, akwai mawaƙa ko kuma sha'irai da dama da idan ka ji waƙarsu za ka yi kuka ne, saboda in ka ji irin kalaman da suke faɗa akan manzon Allah, wani kalaman yana ƙasƙantar da darajar ma'aiki, wani abin idan ka ce su faɗa akan mahaifansu ko kuma iyayensu ba za su iya faɗa musu ba, amma za su iya gaya wa manzon Allah, kuma su a ganin su yabansa suke yi. Akwai dai kalamai na reni ko kuma ɓatanci da ba su dace da manzon Allah ba da wasu sha'iran suke faɗa. Sannan kuma bayan wannan wani su sha'iran kuma za ka ji suna ɗora shi ma'aiki akan janibin Allah Subhanahu Wataala. Gabaki ɗaya sai ka ji ana nema, suna nema su mai da shi ma shi ne ma mahalicci da sauransu. To wannan kuma zai iya shiga ma sahun shirka, ko kuma in ce shirka ne. So idan abin da ka ɗauki wani Allah ka sa shi a kai, to ka yi shirka. Saboda Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya akan komai, da mulkinsa da zatinsa da siffarsa, ba shi da abokin tarayya kuma ba mai kama da shi akan komai. Allah shi kaɗai yake. So gaskiya zai yi kyau idan aka kawo wannan doka, domin wannan doka za ta ware aya da tsakuwa ta yadda wasu suke kalaman da ba su dace ba ga ma'aiki a cikin yabo. So idan aka ce an kawo wannan tsarin, su wannan za a taka musu birki, domin kuwa sai ka kawo waƙa ka an tace ma sannan za ka iya fitar da ita. Sai kuma abu na gaba shine su hukumar tace fina-finai, wato shugaban hukumar tace fina-finai Ismail Naba Afakallahu ya sa dokar nan yadda ya kamata, kar a shigar da siyasa a ciki, saboda siyasa tana ɓata komai. Kuma shi janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda ya kamata a ce an sa siyasa ko kuma son kai ko kuma alfarma a ciki ba. A'a, ya kamata masu tacewar su kasance masu ilimi, sannan kuma su kasance sun san waƙa. Kar a sa kawai masu ilimi, domin masu ilimi kaɗai idan ba su da ilimin waƙa, to za a iya yin abin da bai kamata ba, ko kuma wani abu mai kama da rashin adalci wajen tace ita kanta waƙar. Saboda waƙa tana da wasu abubuwa wanda suke ba da dama mutum zai iya faɗan kalma wadda idan ba a waƙa ba ce ba a ba shi dama ya faɗi wannan kalmar ba, amma a waƙa an ba shi dama ya faɗa. Misali, yana neman ƙafiya ko kuma yana neman wata ma'ana a cikin waƙar. So dole dai sai an saka masu ilimin waƙa a cikin wannan aiki na tace waƙoƙin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ilimin waƙar, sannan kuma su kasance suna da ilimin addini, saboda shi manzon Allah ba za ka iya magana a kansa ba matuƙar baka san komai a cikin addini ba. Saboda kamar yadda mai Akhdari ma ya faɗa, ya ce la yaf'alu fi'lan hatta ya'lamu hukman lahu fihi. Mutum ba zai aikata komai ba hatta sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan. To idan aka faɗi haka, ina ganin babu wani mai daraja da ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da har idan za ka yi wata magana akan wani abu ma ana so sai ka nemi ilimin, sai ka san hukuncin Allah a ciki. To ina ga kuma magana akan wanda ya fi kowa, ya fi komai, zaɓaɓɓen Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai har akwai wani abu da za ka yi nemi iliminsa, to bai wuce wannan magana akan neman ilimi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan dai doka mai kyau ce, kamar yadda mawaƙi Mahmud Nagudu ya faɗa, da kuma yake cewa kar a saka malamai a ciki, kar a saka mawaƙa a cikin masu tacewa. To gaskiya ina ganin ya kamata a ce an saka mawaƙan, amma ba wai mawaƙa ba, amin, kamar dai masu ilimin waƙa. Yauwa, ba wai dole sai an sa mawaƙa a cikin tace hukuma ko kuma kwamiti na tacewar ba, amma dai a sa masu ilimin waƙa kamar yadda Mahmud Nagudu ya faɗa. Shi kuma tsohon sha'iri Malam Bashir Ɗandago ya ce a sa mawaƙa, misali musamman ma tsofaffin mawaƙa kamar irin shi da suka daɗe suna waƙa. To abin da ya gaskiya, shi shugaban hukumar tace fina-finai za mu iya cewa ya fi kowa sani, ko kuma ya abin a hannunsa yake. Idan ya kyau shine, idan bai kyau ba shine. So ya zan ya taksi ma a matsayinsa na mai ilimi, idan ana sa mutane masu ilimi, za a sa shi Afakallahu a ciki, saboda alhamdulillah yana da ilimin addini sosai da sosai, alhamdulillah. Shine dai wannan a taƙaice. Ya kamata shugaban hukumar tace fina-finai ya yi taka tsantsan akan wannan, domin ba kamar hukunci ba ne na waƙar soyayya ko kuma waƙar siyasa. Wannan hukunci ne na waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka a yi taka tsantsan, a yi abin da ya kamata. Wannan shine gudunmuwata a taƙaice a matsayina na musulmi kuma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ya ƙara annabi daraja.
To save our soul. He showed us the path to life.